Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin takaitaccen labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 9 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Satumba shekara ta 2023 miladiya. Shugaba Bola Tinubu zai gana da shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa a watan Nuwamba domin yin hulɗar kasuwanci wanda zai ƙara ƙarfafa alaƙar Najeriya da Afirka ta Kudu. Ambasadan Najeriya a Afirka ta Kudu Malam Muhammad Haruna Manta ne ya bayyana hakan a ranar Asabar a sashen hulɗa da jama'a na ƙasa da ƙasa da ke birnin Johannesburg a ƙasar Afirka ta Kudu. Barista Batula Muhammad Koguna ta bayyana ƙwarin gwiwar da lauyoyi mata suka samu a jihar Kano bisa naɗa Barista Dije Aboki a matsayin babbar mai shari'a ta jihar Kano. Ta ce ɗaukacin lauyoyi mata na jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya sun samu ƙwarin gwiwa domin hakan ya nuna cewa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da ma'aikatar shari'a da sauran masu ruwa da tsaki a harkar shari'a sun amince da ita a matsayin babbar mai shari'a sakamakon cancanta da ta yi. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya yi Allah wadai da sace ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya ta Gusau da aka yi a cikin 'yan kwanakin nan. A daren ranar Juma'a 22 ga watan Satumba ne dai wasu 'yan bindiga suka kai hari a Sabon Gida cikin ƙaramar hukumar Bungudu, inda suka yi garkuwa da ɗalibai mata sama da mutum 24 na jami'ar. Helikwatar tsaron Najeriya ta DHQ ta ce jami'anta sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda guda 52 da kuma kama 53 a wani sumame da suka kai a jihar Borno da Yobe. Mai magana da yawun DHQ Manjo Janar Edward Buba ne bayyana hakan, ya kuma ce an sami 'yan ta'addan bakwai da suka hada da maza biyar da mata biyu da suka miƙa kansu ga sojojin. Akalla mutane 34 ne suka mutu sakamakon fashewar mai a jamhuriyar Benin, yayin da wasu 20 suka samu raunuka. Abin ya faru ne a wata haramtacciyar ma'ajiyar mai ta Sem Podil, wani gari mai iyaka da Najeriya, ya fashe. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin Etta Abubakar Murtala Ibrahim sai da na karanto Amiya Mamar Suwa nake cewa mene lafiya.